A Najeriya, a Najeriya, ka dubi yawan population ɗinmu, a ce wasu tsirarun halittu sun gallabi ƙasa, su kashe wanda suka ga dama. Yau ɗan ta'adda yana da feji a Facebook, yana da shi a WhatsApp, yana da shi a Twitter, yana da shi a Instagram. Wai ba san inda yake ba. Ni da Alaramma yanzu da za mu a tashi karatun nan mu fara waya, mu ce Alaramma ya kamata mu shiga Abuja a kai hari. Na rantse muku da Allah, kafin sallar isha'i an zo an mana wadda mati damka. Amma su ne ba a san inda suke ba, su ne ba a san inda suke ba. Allah ka kai mu lahira, mu lahira muna masu imani. Za ku ga yadda Allah zai yi da waɗannan baƙaƙen azzaluma. Najeriya nan ta ebi sojojinta ba, aka tafi Sierra Leone, aka tafi Sudan, wai a cikin ƙasa, saboda an maida mu basilin, kowa ya lakuci inda yake so ya shafa. Wai yau a ƙasar nan ne ɗan ta'adda zai fito ya ce ya rantse da Allah in ya kama 10 sai ya kashe 7. Allah ya saba mu ciki. Ukun da za su yi wa duka a kai kuɗi ma Allah ya saba mu ciki. Allah ka kar ka kai mu inda suke, Allah kar ka kawo su inda muke, Allah ka sakar mu ga juna. Amana Allah ya dora mu, dole ku tsare jininmu, kun ki tsarewa. Dole ku tsare mana addininmu, kun ki tsarewa. Dole ku tsare dukiyarmu, kun ki tsarewa. Dole ku tsare hankula, dole ku tsare mana nasabarmu, wallahi kun ki tsarewa. Wannan kulliyatul khams da Allah ya dora akan ba guda ɗaya da kuka cika. Kuma ya ce ba za a faɗi gaskiya ba. Wanda ya ce kar mu faɗi gaskiya, bala'in da Allah ya aika wa ashabul aikata Allah ya loda masa. Shedan ya ce yana son Imamu Jair, shugaba ɗan iska mara imani. Wal mutakabbir, da mai girman kai. Shedan ya ce yana son mai girman kai. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr. Duk wanda akwai daidai da ƙwayar zarra na girman kai, aljanna ba zai shiga ba, sai dai hango ma ce. Allah ya sa muna da rabo. Shi kan ban da shi, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, bai da rabo. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, wallahi mu ji tsoron Allah, mu nisanci girman kai. Ba abin da ya ja mashi dan Allah ya koro shi daga gidan aljanna sai me? Sai girman kai. Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى. فقلنا يا آدم إن هذا عدو لك ولزوجك فلا يخرجنكما من الجنة فتشقى.
Inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ra.
لك ألا تجوع فيها ولا تعرى.
Wa innaka
وأنك لا تظمأ فيها ولا تضحى.
Mai oga yayi ana ramma.
ووسوس إليه الشيطان قال يا آدم هل أدلك على شجرة الخلد؟ هل أدلك على شجرة الخلد وملك لا يبلى؟
Allah ya ce wa iz qulna lil mala'ika, ka ambata lokacin da muka ce da mala'iku sujudu li adam, ku yi sujuda ga annabi Adam, fasajadu, duka suka yi sujuda, illa iblis aba, shedan ne kadai yake. A bakara wasakbara, yayi girman kai, Wa kana min al-kafirin, a tabakar ya zamo daga cikin kafirai. Wa qulna, muka ce, ya Adamu, ya kai annabi Adam, inna hadha aduwwun laka, wannan makiyinka ne, wani zaujika, makiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa, kar ku bari ya fitar da ku daga gidan aljanna, za ku sha wahala. Wannan mugun halitta malam shi ya jawo mana. Yau aka wayi gari har waɗannan mutanen da ba a kiran suna suka gallabi ƙasa. Aljanna Allah ya shigar da kakanmu annabi Adam. Wallahi bacin shedan ya ja mana bala'i alarma, da yanzu muna can muna fama da inabi na gidan aljanna. Alarma na cin apple, billahi la ilaha illa huwa. Kai ya kake gani alarma ya samu apple mala, kuma irin na gidan aljanna, ba sai dai ka ji tilawa ana barinta ba. To ya jawo mana bala'i, gashi muna ta fama da yalo. Yalon ma ya gagarciwa mana, amma da din mu ci inabi malam, mun koma muna ta fama da gyada. Ni tun da Allah halicci duniya ma taɓa noman gyada irin bana malam. Malam ana liman ya ce ana bala'in cin gyada wallahi. Allah ka tausaya mana. Inna laka alla tajua fiha wala ta'ra. Lalle kai a gidan aljanna maganan yunwa babu, maganan tsaraici babu, wa innaka la tazma'u fiha wala tadha. Kuma lalle kai ba maganan kishin ruwa a gidan aljanna, ballantana ma ka fito ka sha hantsi. Fa waswasa ilaihi shaytan, sai da oga jefa wa Annabi Adamu waswasi. Kale ya ce ya Adamu, ya kai Annabi Adamu, hala dulluka ala shajaratul khuld, bana nuna sheka akan wannan bishiyar ta dawwama ba. Ai abin da yasa Allah hana ka cin wannan itaciya, da ka ci ta zaka dawwama a gidan aljanna. Kun ji inda suka samu ta zarce, shedan ne ya kawo ta ai. Wa mulkin la yabla, da mulkin da baya karewa. Eh, yana ce mono ya sakataren dindindin a kabari ba, ai zaman kabari ne shi ma ba dindindin ba ne, domin akwai sanda za a tashi kiyama. Zaman dindindin wuri biyu ne, in dai baka zama dindindin a aljanna ba to zaka zauna dindindin a ina? Allah ya kare mu. Ku kiyayi girman kai, musiba ne. Na uku shedan ya ce wal ganiyul ladzi la yali min aina yaktasibu al mal wa fi ma za yunfiqu, da mawadacin da bai san inda yake samo kuɗin shi, ina yake ci da dukiyarsa bai sani ba. Shedan ya ce yana son waɗannan. Yanzu duk wannan abun fa neman duniya ne. Wallahi wasu zunduma zunduma motocin da kuka suna yau, rayukan mutane ne aka salwantar suka samu motocin. Jinanan al'ummar manzan Allah ne ake zubarwa, suke gina gidaje, suke hawa motoci, suke zuwa ƙasashen duniya su iskancinsu. Kuɗin jini, alatar da wannan kuɗin. Bai san ina ya samo kuɗin ba, bai san ina yake kashewa ba. Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ce la tazulu qadama abdi yawm al-qiyama hatta yus'alu an arba. Babu wanda ya isa ya tsallake siradi da digadigansa sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. An umrihi fi ma afnahu, za a tambaye ka rayuwarka ya ka karar da ita, ya aka yi ka karar da rayuwarka, sai ka yi wa Allah karin bayani. Wa am shababihi fi ma abla, za a tambaye ka ƙuruciyarka ya aka ka zama tsoho. Wa da ilmihi ma za a amila bi, za a tambaye ka iliminka me ka aikata da shi. Wa an malihi min aina iktasaba wa fi ma anfaqa, dukiyarka sai ka faɗi ya ka nemo, sai ka faɗi ina ka kashe. Annabi ya faɗa. Idan da mai ja kuma Allah ya kai mu lahira. Duk mai tantama Allah ya kai mu lahira. Wal alimu allazi sadaqa al amiru ala jawrihi, shedan ya ce yana san malaman da Suke gazgata mugayen shugabanni akan zaluncinsu. Irin wani wasan bai gaji wani malami ya kira ka, wai malam ka ba a hankali fa, mutanen ba imani ne da su ba. Mu ce sun yi daidai? Mu ce sun yi daidai? Shi ne tambayar. Annabi ya yi gaskiya. Ya zo a cikin kitabun Zuhud, a cikin sunan Abu Isa Tirmidhi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sayakhruju fi akhir az-zaman rijalun yaqtulun ya'maluna 'amala ad-dunya bil akhirah, ad-dunya bid-din, yalbasuna lin-nasi julud ad-dan min al-lin wa qulubuhum qulubu zi'ab wa alsinatuhum ahla min as-sukar. Yaqulu Allah tabaaraka wa ta'ala abi yabtaruna am alayya yajtari'un fabiha labtu la'ab'athanna ala ulaika fitnatan tad'u halimu minhum al-hiran. Annabi Muhammad, da Allah ku dinga yi wa annabi salati jama'a. Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane za su fito a ƙarshen zamani, ƙarshen duniya, wannan lokacin da muke ciki, suna gauraya aikin addini don buƙatar duniyarsu. Za su dinga cuɗanya addini saboda buƙatar duniyarsu, su yi ta aikin addini, amma akwai abin da suke nufi da addinin, ba addinin suke nufi ba. Za su sanya wa mutane fatin tinkiya don su nuna suna da sauƙin kai, suna da manufar addini. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa qulubuhum qulubu zi'ab, amma zukatansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zuciyarsu irin ta kura ce, zuciyar kura ce saboda hadama da san duniya, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In suna magana, Annabi ya ce harshensu ya fi suga zaƙi ko ya fi zuma zaƙi. Sai Allah ya ce da sunana za su yi yaudara, da sunana za su yi yaudara, su yaudari al'ummata, su yaudari al'umma, wato bayan Allah, ko gare ni za su nuna taurin kai. Allah ya ce yana rantsuwa da kansa, Allah ya rantse da kansa zai jefa musu wata irin fitina da musiba har mai haƙuri sai ya shiga damuwa, in ji manzan Allah. Saboda haka jama'a mu kiyayi wannan duniyar. Ya ku yan uwana almajirai, ya ku yayin mu malamai, ba wani abu yasa kuka ga magabatan malamai sun rabu da duniya lafiya ba, duniyar suka guda, duniyar suka guda. Bayan yabo wasu tawagan malamai wai sun je yi wa shugaban kasa nasiha. Na rantse ma da Allah alaramma, duk waɗanda aka tura su da sunan sun wakilce mu, ba wanda yake da yunwa a cikinsu, kuma ba wanda ya san me ake kira talauci. Ai mayunwata za a ɗiba wallahi, ko bai jin yaren kai, duk yaren duk uban da ya zage ka da wani yare sai ka gane ya zage ka. Ƙarya ce kawai. Yaushe za a yi kosassu waɗanda suka yi jimurmur a ce su za su ne su gaya shugaba gaskiya? Ai a zabo 'yan bala'i irin su Malam Bello Yabo. Wala malam, kaga dai turanci ko Abu Makoli ya dawo duniya, idan Malam Bello ya bayyana turanci kai ka san ya iya. A tura su a gani. Shi da ma ba wai wani girma gare a jiki ba, kuma ina da yaƙini idan yayi turancin ba a fahimta ba ma zai iya kai hannu. To su irinsu ake turawa ai su wakilci.